Africa TV3, tafarkin rayuwa.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na a faɗin duniya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da saduwa da mu a cikin shiri na musamman, wanda wannan shiri ya gaito muku manyan baki wa'anda wasu su kun ga fuskokin su so da dama ko a manyan taruka da ake yi a tarayyar Najeriya ko kuma wasu taruka na addini. Wasu kuwa kun san karatukansu a wasu gidajen talabijin da gidajen rediyo. Wannan baki nawa, ina fara daga kusa da ni, akwai Sheikh Imam Muhammad Thani Isa. Akan makalla, barka da zuwa wannan fili.
Alaikum salam da barka kadai, ina gajiya.
Haka zalika kuma makwacinsa Farfesa Salisu Shehu, malami a jami'ar BUK. Akan makalla, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Sai kuma Sayyidi Sheikh Musa Al-Kasuni, Sheikh Nasir Kabara, barka da zuwa Sayyidi Musa Al-Kasuni.
Barka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a masu kallo za ku ce Allah mai ikon sai kuma ya tara mana wa'annan manya-manyan maluma a nan ƙasar Sudan a kuma studiyon Africa TV. Wata ziyara ce mai mahimmanci wa'anda wa'annan malamai suka kawo, don haka yanayin takaitaccen lokaci da muke da shi ba da mu ta dogon bayani kan ziyarar da makasudin ta. Kai tsaye zan koma gare su in kuma fara da malamin da yake nan kusa da ni, shine Sheikh Imam Sani Isa, domin jin makasudin wannan ziyara tasu. Sannan mu muku alkawarin bayan mintuna kaɗan za mu buɗe muku wayar tarho domin ku shigo ku miƙa gaisuwa ga waɗannan malamai da kuma neman ƙarin bayani akan maudu'in da muke tattaunawa akai. Akan muku labarin mu fara jin makasudin zuwar ku ƙasar Sudan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan tahiya ce da aka tsuntsunto wasu daga cikin manyan malaman ƙasanmu daga ƙungiyoyi daban-daban ko mazhabobi daban-daban, za mu ce ko da ke dai mazhabin Malikiya ce Najeriya muke akanta. To amma dai an yi ƙoƙari a ga cewa wato da yake akwai saɓani a tsakanin jama'ar musulmi gwargwado na fahimta cikin matsalolin da ake ciki a kansu, to sai zama wannan rarrabuwa tamu, a ce wannan izala ne, wannan ɗariƙa, wannan kaza.
Kwarai da gaske.
To maimakon mu yi ƙoƙari mu fahimci juna kuma mu matso kusa da juna kuma mu riƙa tantaunawa ta hanyar da ta dace wadda sunna ta tanada, wato tantaunawa bil hikmati wal mau'izatil hasana tsakaninmu na neman fahimtar ma bambance bambance na mu gane ma ya suke, sannan mu ba juna kunnen saurare cikin ka'ida ta addini da kyautatawa yadda yake. Wannan zai sa sai a ƙara samun haɗin kai da fahimtar juna, domin mu da kanmu muna da larurar haɗin kan wanda yake muna neman ta, saboda wasu musu suna nan muna ganin kamar sun haɗa kai ɗin, to mu kuma mu haɗa kai ba.
Gaskiya ne.
Sai muka ce wannan haɗin kan muna buƙatar shi, kuma kowane malami daga cikin tawagan nan sun yarda cewa yes, akwai wajabcin neman wannan haɗin kan, amma fa ta yaya za a yi shi ne aka ce yadda za a yi mai sauƙi ne, a koma karantawar malamin farko, yaya aka tsara ƙa'idojin tantaunawa a tsakaninmu na ƙoƙarin fahimtar junanmu da kuma isar da saƙo tsakaninmu don a samu fahimtar juna da haɗa ƙarfi wuri ɗaya.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To wannan tahiya akwai ƙungiya da ake kiranta Interfaith Mediation Center, wato wata cibiya ce ta ainihin samar da fahimtar juna tsakanin addinai daban-daban da kuma ƙabilu daban-daban a matsayinsu na 'yan Najeriya, ta yaya za a fahimci juna don a kyautata zaman lahiyan tare.
Gaskiya ne. Na'am.
To wannan ƙungiya a ƙarƙashinta aka samar da wannan tafiya, saboda wannan ƙungiyar nan mahiya abin da ke damunta, kamar da muka ce, samar da fahimtar juna tsakanin addinai. To ka gan ka ce addinai, kana maganan addinin Musulunci, sannan a ce addinin Kirista, yawwa, ko Yahudan ko kaza.
Ko Kiristanci ko Yahudanci da dai sauransu.
To amma sai muka ce to ai yanzu wannan mu muna ƙoƙarin mu fahimci juna tsakanin mu da wanda ba musulmi ba.
To amma
To ai mu cikin gida akwai abin da ya kamata mu ma mu tsaya mu duba, mu ƙara gyara shi yanda yake tantauna mu da wanda ba musulmi ba sai tafi kyawo, tafi ma'ana.
Gaskiya ne.
Amma in cikin gida muna da matsaloli kuma mun kasa zaunawa mu dubi tanadin da addini yayi, ba wai ba a da akwai mahitar a cikin addinin, iyaka a zanna a dubi meye tanade tanaden da addini yayi na yanda ake wato a zauna da juna, kuma zaman na zaman lahiya da fahimtar juna, a tare da ka riƙe abin da ka fahimta yanda ka gane shi, ne na riƙe nawa, amma mun girmama juna, mun girmama fahimtar juna.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
To wannan kaso da aka ce to a tashi a yi wannan tahiya a je ƙasar Sudan, saboda kamanceceniya da ke tsakanin Sudan da Najeriya ta fuskanin al'adu.
Wannan na'am.
Da ma mazhaba, tun da Malikiya ce nan ma. Sa'an nan kuma da tarihi. Da mun zaɓi ƙasashe da dama, muka ce wacce za a ɗauka, aka ce Saudiya, aka ce Indonesia, aka ce ina, ƙarshe dai tunda an kawo Sudan cikin lissahi, aka abu ya dawo kan Sudan.
Aka dai ittifaqi kan Sudan. Na'am.
To kuma yadda muka samu daga su shugabannin da muke tare da su na addini na nan ƙasa da abin da ya shafi ɓangaren hukuma, duk wanda ya tashi sai ka ji ya jaddada abin da mu muka faɗi na cewa akwai kamanceciya na al'ada da ainihin wato abubuwan da muka gada iyaye da kakanni, da kuma hijirar da mutanenmu na can suka yo nan tun hijira saboda gudun Turawa, da kuma hijira da kuma aikin hajji da ake ta zuwa tsawon shekaru.
Na'am. Ƙwarai. Da ake ta zuwa ƙwarai da gaske sosai.
To wannan ya jawo sai muka ce, to ai ko Sudan ne, kuma muka ga Sudan cewa ga turuqus sufiya daban-daban. Yawwa, sannan akwai Ansaru Sunna Muhammadiyya, akwai, sai muka ce, ah, to ai ma Sudan ya kamata mu je, tunda ita ma tana da kabilun daban-daban kuma tana da jama'a jama'a daban-daban.
Daban-daban ƙwarai da gaske. Ƙungiyoyin na addini kansu, na'am.
Muka ce to mu je wurin su mu ga ya aka yi, ba mu ganin ana ta faɗa a nan, ba mu ganin ana rashin jituwa mai tsanani irin yadda mu ake samu wurin mu.
Gaskiya ne. Na'am.
To shi yasa aka zaɓi Sudan, aka ce a zo a yi wannan a ƙarƙashin waccan ƙungiya.
Na'am. Na'am, masha Allah.
Kuma waccan ƙungiya ta samu tallafi ne na ta yi haka daga wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa wadda ake kira King Abdullah Ibn Abdulaziz Center for Intercultural and Interreligious Dialogue.
Na'am. Na'am. Da na'am.
Wato masarautar Saudiya ta samar da wannan, kuma sai aka samu sanya hannun sauran ƙasashe wanda masu sun suka shiga ciki.
Na'am. Na'am. Sai Imam, za mu dawo gare ka, bari mu tsallaka ga Farfesa Salisu, amma kafin nan matashi yadda zan yi ita ce kamar suna ce ta rayuwa, lokacin da ka tada al'ummar musulmai za ka tadda su ana da sabanin fahimta akan wasu mas'aloli, ko kuma kowa a ƙarƙashin nashi ijtihadin da ƙoƙarin ciyar da addini gaba yakan iya kafa ko ƙungiya ko yakan iya ware wasu gungun jama'a don su taimaka mai wajen isar da saƙon Allah.
Na.
Wannan suna ce ta rayuwa da ta daɗe. Sai dai Farfesa, a nan abin da zan ci a irin ƙasanmu da kusan an ɗauki shekaru da dama ana da mabambantan ra'ayoyika, ko dai tsakanin su a ɗariƙun sufaye kansu. Misali a nan ina da babban malami a ɗariƙar Tijjaniya, ina da babban shehi a ɗariƙar Kadiriya, haka zalika misalin aka zo ita kanta Izala ana da kusan in ce ƙungiyoyi daban-daban a ƙarƙashinta. Kana ganin Farfesa ba a makara ba wajen a ce sai yanzu ne aka fara irin wa'annan tanadi? Ya za a kusanto da fahimtun juna? Ya za a fara tattaunawa Farfesa, in aka duba shekarun da aka wuce kusan babu wannan kusancin, duk da ana samu tsakanin wasu malamai ko dai falalar ilimi cewa ko na zama ko a wace ƙungiya nake, a gidan suwana ne karatu ko a gun baban suwana ne karatu da sauransu. Farfesa, kana ganin ba a makara ba idan aka ci an fara wannan abu yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ina gani hakikatan babu maganar makara a cikin wannan al'amari.
Na'am.
Makara ita ce in aka kasa yin wani abu, shine za a ce an makara.
Na'am.
Amma muddin aka yi yunƙuri don a kawo gyara da kyautata tsakanin juna, to babu maganar makara a ciki.
Na'am.
Abin da ya sa na ce babu maganar makara a ciki shine duk abin da yake wajibi ne ka yi shi.
Na'am.
Aiki kuwa na neman haɗa kan al'ummar musulmi wajibi ne, domin haɗin kan musulmi wajibi ne.
Gaskiya.
Rarrabuwar kai haramun ne kai tsaye da nusus na Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To duk lokacin da mutum ya tashi don ya aiwatar da wajibin da yake kansa, babu maganar makara, sai dai a ce alhamdulillahi ya dace bi iznillahi tabaraka wa ta'ala.
Na'am. Gaskiya. Na'am.
Abinda kuma wato bayani na biyu da ke tabbatar da cewa babu maganar makara, wato shine cewa duk yadda al'amarin ya lalace, to in aka yi yunƙuri da kyakkyawar niyya,
Na'am. Na'am.
to Allah zai ba da taufiƙi.
Gaskiya ne.
Don haka kaga shi ma ya kawar da duk wata magana ta makara.
Gaskiya ne.
In har aka kyautata niyya, to kuma za a samu datarwa daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Abinda duk ake ganin kamar wai muninsa ya kai, sai ka ga wato abu ne mai sauƙi Kaga wato misali Allah ya kawo taufiki an warware shi.
Na'am. Professor, ina Na'am, ina jin kana, faddal.
Misali. Al'umma da ta yi shekara aru-aru tana yaƙar juna, ko al'ummar Larabawa a Madina, amma lokaci guda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa zukatansu saboda tsarkin zukatansu da tsarkin niyya da kuma wato kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da su. Wa'annan fari wato kashe juna suke yi, Ausu da Khazraj, amma lokaci guda Allah ce wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ard jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Don haka in dai aka tashi da kyakkyawar niyya, wato ainihin Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kawo tawfiki.
Na'am, Professor. Na'am, to
Abu na uku, wato kyan niyya sai ya haɗu kuma da kyautata mu'amala a juna. Za a iya haɗuwa akan kyakkyawar niyya ɗin, amma in aka yi in da ya zan ba a kyautata mu'amala da kuma kyautata zato a juna, to sai ka ga ba za a iya samun dacewa ba. Don haka gaskiya babu maganar makara.
To alhamdulillah, mun gode su. Za mu sake dawo maka da wasu tambayoyin, amma bari mu je ga Sayyidi Musa Alkasumi. Sayyidi, a nan in ka ɗauki dukkanin ƙungiyoyi da muke da su a ƙasar mu ta Najeriya da muke tattaunawa a kanta, ko da ku ƙungiya bata wuce shekara 20 ko 10 ba, tunda ana da sababbin ƙungiyoyin da daga baya suka fito ko kuma wasu aka tsage su a jikin wasu ƙungiyoyin, za ka tadda kowace tana da mabiya daidai gwargwado, ko dai dubbai ko dubbai ɗaruruwa. Ba lokaci da za mu tsaya mu ce adadin mabiya a ƙungiya kaza ko jama'a kaza ko ɗaya kaza sun kai abu kaza. To amma wani tasiri kake ganin shi wannan haɗin kan da aka faro shi da iya maluma kaɗai zai yi ma wa'annan su mabiyan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. To kafin kai tsaye tafiya ga amsar tambayar ka,
Na'am.
Ni ina ganin don abu na farko tukuna, me ma sababin wannan saɓani tsakanin al'ummar musulmi?
Na'am.
Gashi addini guda, ma'aiki guda, littafi guda, alƙibla guda, ko kuma kowa manufa guda yake da'awa, ita ce daga kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To amma me ya jawo wannan saɓani kenan? To ina ganin akwai dalilai da dama da suka jawo wannan saɓani. Mafi muhimmancin su kuma mafi haɗarin cikinsu, wato tsoron Allah da ya rauni a tare da dama daga al'ummar musulmi. Wannan ginshiki na tsoron Allah, idan da duk musulmi zai sa shi a gaba, dukkan malami zai sifanta da wannan sifa maɗaukakiya, dukkan jagora na musulmi zai sifanta da wannan sifa, to na tabbatar ba za a samu saɓani ba, saboda kowa zai zama Allah ya nufa da abin da yake. Kamar abin da yanzu ka furta a muƙaddimar tambayarka, zancen kowace ƙungiya ko ta'ifa tana da mabiya dubunnai ne ko dubunnan ɗaruruwa. To wannan ka cankala hannunka akan daga muhimmin abin da yake haifar da wannan musibar da wannan bala'i. A madadin musulmi mu shagala da ƙoƙarin iyar da saƙon Allah da aiken Allah wanda shugaba Sayyidina Rasulullahi ya iyar mana da shi, a yafe ni a nawa ganin mafi yawancinmu kowa ya birinkinta ne da ƙungiyarsa ko mazhabarsa, ya zai ya tara mata jama'a, ya za a yi mu zama mu ne a galabiya, ya za a ce mu muka fi kowa yawan mabiya. To a nawa tunanin wannan shine babban Babbar musibar da ta mamaye al'ummar musulmi, musamman jagororin da malaman, ba Allah aka sa a gaba ba. A yafe ni da ina faɗa wannan, iya fahimta ta ce. A mafi yawancin lokuta, maimakon ya zama an tsantsance niyya, an tsarkake ta ga Allah tabaraka ta'ala, sai ya zama hankoran tara mabiya, haɗamar alfahari da fariya cewa mu muka fi yawa. To wannan yana daga babban abin da ya ja wannan, wanda wannan ansa in dai abin nan da nake hange ya tabbata haka, to zai zama sauka gaba ɗaya da koyarwar Allah da ta ma'aikin Allah, koyarwar da Allah yake ɗora mu a kanta. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa: alladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kaga wani azanci na Ubangiji tabaraka ta'ala, har matashiya Allah yake mana da waɗanda suke kishiyoyinmu, waɗanda ba musulmi ba. Allah tabaraka ta'ala yake cewa su kafirai shashin su majibinta lamarin shashi ne, sun game kansu waje guda. Wanda wannan aya da saukar da ita an haura sama da shekara 1400, amma in za ka ɗauko ayan nan ka ce a yau a wannan zamanin namu Allah ya saukar da ita, dan a duk zamanin da suka wuce na baya ban ga zamanin da wannan aya ta daɗa fitowa ƙarara ba kamar wannan zamani da muke ciki. Alladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Yanzu wanda ya san me yake gudana a duniya, duk kafircin duniya ya dunkula waje guda. Duk wata daula mai tasiri a duniya sun game kansu waje guda akan wa? Akan musulunci, akan musulmi. Kuma a daidai wannan lokacin wanda ƙarshen aya Allah yana cewa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ko ba musulmi, muddin da za ku dunkula waje guda ku zama majibinta lamarin junanku ba, Ubangiji ya ce takun fitnatun fil ardi, ya ce to an yi sababin da barna za ta mamaye bayan ƙasa, wa fasadun kabirun, fitina ta mamaye bayan ƙasa, fasadun kabirun, da kuma barna gawurtacciya. Wace fitina ta wuce irin wacce a yau musulunci da musulmi muke ciki? Wace barna ta wuce irin barnar da ta mamaye duniya a yau? Me ya jawo haka? Musulmi ba mu hau kan wannan shiryawar ta Allah ba. Rashin hawan mu kan wannan saiti da Allah ya ƙoƙarin ya kira mu akan mahaushi, shi ya sa zama fagen yawofinta gabarin wani ƙarfi na musulunci a duniya wanda zai ja ragama ya ƙulla ko ya kwance. A yau ya zama reshe ya juye Da mujiya.
da mujiya. Sai Musa, ina jin zamu da kai zamu dawo. Har yanzu magana ka ta ƙara fassara akan magana shi dakta ko in ce farfesa, yana ganin ba a makara batun da an ɗauko hanyar gyarawa.
Ina roƙon wani ƙarashe guda.
To faddal.
Na jawo aya, akwai hadisi da yake tanasubi da wannan aya da kuma zamanin da muke ciki da nake so in jona a kai.
To faddal.
Wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushiku an tada'a alaikum al-umam kama tada'a al-akalatu ala al-qas'ati. Sayyidina Rasulullahi yana cewa ya kusanta, zamani ya kusa wanda gaba ɗayan al'ummatai waɗanda ba ku ba musulmi za su haɗu waje guda su kifu a kanku, sai muku rubdugu irin yanda masu ciyayya abinci suke kifuwa akan akushin abinci. Ya ce to haka za a ritsa musulunci, a ritsa musulmi, wannan na kawo farmaki ta nan, wannan na kawowa ta nan, wannan na kawo ta nan, za ku zama kamar akushi wanda masu cin abinci suka tasa shi a tsakiya, kowa yana waftar rabansa. To a wani lokaci ne ko wannan hadisi shi ma ya bayyana kamar wannan lokacin da muke ciki? Mu dubi abubuwan da suka faru a ƙasashen musulunci. Mu kalli Afghanistan, mu kalli Iraq, mu kalli Somalia, mu kalli Suriya, ga sunan tuli, hatta wannan ƙasar da muke cikinta, Sudan, kaga da aka taso ta a gaba sai da aka ɓara ta, aka dara ta gida biyu, Kudu da arewa aka yage, aka dafa wa waɗancan waɗanda ba musulmi ba, aka yage su saboda gudun a kwana a tashi sun tabbatar sai musulunci ya mamaye su.
kudu da arewa suka rabu.
Shine suka yi wannan. To kaga shi ma ana wannan hadisi na Sayyidina Rasulullah, ban ga lokacin da fassararsa ta daɗa bayyana ƙarara ba ga malami da jahili irin wannan zamanin na al'ummatan sun yi kifu a kanmu, sun kewaye mu. Suka tambayi sahabbai, suka tambayi ma'aikin Allah, Rasulullah, saboda yan tsirari muke a lokacin ko saboda ba mu da ƙarfi, saboda raunin mu? Sai na Rasulullah ce a ba ɗaya. Ya ce amma ta kunu na gutha'an ka gutha isail. Sai na Rasulullah za ku iya ce za ku zama irin abin da Bahaushe yake cewa taron tsintsiya ba shara. Ga ku da yawan, ga kun kalli ƙarfin na zahiri, babu ƙarfin da Allah bai baku ba, amma ba ku da wani tasiri, ba ku da wani katabus, haka za ku waye gari. To ina zaton wannan yanayin da manzon Allah ya guje mana, ya hange mana, shine yanzu muke cikin sa tsindim.
Allah ya kawo mana mafita, Allah kuma ya samu gyara.
Amin.
A Sheikh Imam Muhammad Sani, in muka dawo gare ka, ina ƙara dawowa dai maganar farfesa da ya ce wa makara ba, na ji daɗin wannan magana. Idan muka fahimci makara ba kuma muka fahimci wannan tsaga da fashin baki na wannan hakika da shi Sheikh Malam Musa Kasu ne mana, za mu gano cewa to yanzu muna buƙatan ɗaukan wasu salo. A maganar ka ta ɗazu kayi magana kan tattaunawa, kamar tsohon salon da aka saba da shi bai fice idan na samu mimbari na na hau ba, ko kuma ran tafsiri na ko sharhan wani littafi da nake a wani majalisi na ba. Duk abin da nake ganin wanda ba bi na yake ba yana yi kuma bai mun ba, in rushe shi ana. A kenan wannan shi usulubi na tattaunawa ya fita ko ya saba ma wancan tsohon usulubi na raddi wanda la'alla bai cika kawo gyara ba, ko da yana kawo gyaran, gyaran bai wuce ɗan kaɗan ba. To amma wannan usulubin tattaunawa ya kake gani, kasantuwan in mun ce nan ba mu wuce ƙungiyoyi uku ake da su bari da su girma, zai yiwu akwai ƙanana ma wanda suka taso daga baya, masu wasu da'awar ta daban, babu su a kusa. Shin kana ganin a tattaunawan za a iya haɗuwa akwai ƙungiyoyi bakwai, takwas, tara ko ɗariƙu da dama har a cimma gaci?
Alhamdulillah, lallai Professor Salisu ya yi gaskiya da ya ce ba a makara ba, domin kuwa ai akwai ayyuka da ake yi wato daban-daban, sai dai ba a yi su a haɗe ba ne. Na tabbatar akwai masallatan da na sani da makarantu a Najeriya, arewacinta da tsakiyanta da ko'ina, suna ta ƙoƙarin yunkurin ganin samar da haɗin kan musulmin da fahimtar juna. To amma da yake ana yin shi daban-daban ne a yayyage, ba a samar da wata inuwa a yi shi da wani tsari kuma irin wannan da muke magana ba na hiwar, a tantauna kuma tantauna da ilimi. In tantauna ko za a yi ta da ilimi, to za ko kaga ana gyara. Amma aka tantauna ta hanyar gaddama, shi yasa muka ce to gaddama ko musu daban, shi ko hiwar wanda ke shi tantaunawa ne daban, domin ƙarƙashin tantaunawa nake ƙoƙarin in fahimce ka, kai ma kake ƙoƙarin ka fahimce ni. To sai kaga akwai abubuwan da da kai kana man ma mummunan zato a kansu ko mummunan fasara, ashe da aka zo kusa aka ka ji bayanan ilimi daga gare ni, sai kaga ashe ba ma haka abin yake ba. Amma in ko gaddama muke
Ta yi ma wani ne ya ɗauka ya je ce
ya je ce kaza, alhali mu a wurin ba ma haka abin yake ba. Amfanin tantaunawa kenan. Saboda ita ba za ma mu kira ta kamar sabon salo ba, sai dai mu ce ƙari akan hanyoyi da ake da su na samar da maslaha. Waccan da ake yi ka zanna ka ɗauki mazhaban wani ko abin ɗin shi ka rushe ta, ita tangana wani ai dama ba ta da asali, wannan son zuciya ne, ai ba haka ake yi ba. A kana son ka gyara ɓanna sai kai ta bil hikmati wal mau'izatil hasana. Yau amma ba za ka kana son ka gyara ɓanna sai kuma ka tashi ka aibanta, sai in ƙara nesa, sai ruga. To amma abin da muke cewa ba a makara ba, misali kaga akwai masallacin Waff Road a cikin garin Kaduna wanda shi professor ya sha zuwa ya bada muhadara a nan. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zo, marigayi Sheikh Dr. Hadi dan shi ma ya zo gabatar da karatu. Sheikh Sharif Saleh ya zo har sau uku. Sheikh Abba Aji kafin rasuwar shi Allah ya shi ya zo. Sheikh Jafar Adam ya zo masallaci. Yan dariƙa da yan izala duk muna gaito su zo su gabatar da karatu a nan bisa mawdu'o'i da aka ba su, duk manuhoshi. Kuma tun 1991 ake wannan. Tunda ni na taho nan Sudan na yi karatu tun ana cewa Almarkazul Islami Afriqi, 1987, 1987. To a nan muka gani a masallacin Khartoum National, shi Central Mosque na Khartoum, sai muka ga yan izala suna bin yan dariƙa sallah. Mu kuma mun baro Najeriya ba mu yadda mu bi To da muka koma sai muka ce, ah jama'a, akwai sabon karatu ga Ansaru Sunna Muhammadiyya da suka fi mu zurfin karatun izala, mun ga suna sallah da yan dariƙa, mu kuma ga shi mu yi.
juna sallah.
To daga nan fa
ma ana maganar ɗariƙanci ga su Sammaniya su kadira da kusan to suka yaɗa
ilimi da komai. Sai masallacin Wafa da ce to mu yunkura mu gani in za mu iya kusantar da musulmi da junansu su fahimci juna. Kenan ana ta ƙoƙarin, ba a makara ba, amma dai gaskiya yanzu mun zo da wata siga ne na a yi shi jama'atan kuma Kuma a ɗauki, wato yanzu daga nan muna da ayyuka gabanmu.
Da za a
Mun yi wasu baya, yanzu akwai conference na tafi a Najeriya. Akwai taro wanda za a yi wanda yake su malaman nan za a karo sun su ma a hitar da wani kundi da ke ɗauke da tsarin da addinin musulunci ya bayar, a cicciro daga littattafa madogara na shari'a.
Allah ya saka da
amfani da shi a ba malamai a ce to ga nan Allah ya guiding ku abun nan a
Allah ya saka da alheri sai Imam. Idan na dawo ga farfesa ɗazu, na ƙara yin dai magana akan cewa mabiya, kamar na ga har yanzu a farkon tafiyar ba ta mabiyan ake ba, su jagorori ake nufi da haka. Farfesa, kamar kuna fahimtar cewa idan har kansu jagororin ya haɗu dangane da mabiya, abin zai zama mai sauƙi ne sosai kenan?
Ƙwarai da gaske, ai kamar yadda muke faɗa a Hausance cewa sallah daga liman take ɓaci. Don haka kaga kenan wannan yana suranta tasirin shugabanni akan mabiya, ko kuma yana fito da ainihin muhimmancin kai dangane da gangan jiki. Ai a jikin mutum kwakwalwarsa ita ce jagoran jikinsa, ko ba haka ba? To don haka duk abin da ya zan shugabanni sun daidaita a kai, to mabiya insha Allah tabaraka wa ta'ala kusan zai zama abu mai sauƙi. Abin da ya sa na ce haka shine su mabiyan nan ai kowa yana gadara ne da shugabansa, yana kuma sauraron me shugabansa zai ce a yi da sauransu. Duk da cewa akwai wata matsala wacce zan yi magana a kanta, duk da wannan matsalar, amma tabbas in dai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa aka samu daidaito tsakanin wato ainihin misali mabiyan nan, shugabannin nan, to tabbas mabiya ai me yana sunansu aka ce mabiya.
Kwarai da gaske. Haka ne.
Su masu
bi za su ƙwarai da gaske, na'am.
Kuma za mu ga yadda hakan a aikace ya yi tasiri ko yake tasiri a duk lokacin da aka samu wani dalili da wato ainihin misali zai haɗa shugabannin nan. To mukan ga yakan yi tasiri akan mabiyan, ko da daga baya ana samun matsala wanda wato fitintunu ne da shaidan yake jefowa saboda yana jin bakin cikin ya ga an haɗu, don haka sai shaidan ya koma ya sake jefo wasu fitintunu. Misali, yunkurin ɗabbaƙa shari'a da aka yi a Najeriya,
1999.
Ba?
Na'am.
Ai abin da ya sa al'amarin ya yi tasiri kuma ya yi amo shine saboda duk wato misali malamai da jagorori na ɓangarorin nan da fahimtocin nan sun haɗu. Duk lokacin da za a yi wa'azin shari'a za ka ga jerin malamai, ko ba haka ba?
Na'am, haka ne.
Daga wannan ɓangaren a kira malam wani ya hau mimbari ya yi wa'azi, yana sauka a ga malam wani daga kuma duk mabiyan nan an haɗu ana sauraro. Kuma a yi wannan yanayi an sa shari'an nan a gaba, babu wani wanda in ya tashi zai kushe ma ɗan uwansa, domin abu ɗaya ake kiran mutane a kai. Ya yi tasiri.
Haka ne.
Abin da yasa matsalar da nake faɗa cewa watakila duk da ita, amma ita ma malamai ne za su magance ta, shine an zo wani yanayin da wani zubin a waɗansu ƙungiyoyin da waɗansu wato misali ɗariƙoƙin da waɗansu fahimtocin, wato akan kai wata marhalar da malamai suna jin tsoron mabiyan Wajen su faɗi wata magana suna jin tsoron kamar za a yi musu bore ko wani abu da sauransu,
nasu, ƙwarai da gaske. za a yi musu bore, ko mabiyan za su dare ko su watsi.
To duk wannan matsalar da take fitowa, in aka koma kan bayanin da malam ya yi na malami ya ji tsoron Allah, ko ba haka ba? In dai mutum yana jin tsoron Allah, Allah ne kawai a gabansa, ai ba zai riƙa waige hagun da dama ba, Allah kawai zai duba.
Na farko kenan. Na biyu, wannan tsoron Allah da malam ya yi magana shi ne zai sa mutum ya zamana shi ba wai tara jama'a ko mabiya ne gabansa ba, don haka baya jin tsoron wai ko za a yi masa bore ko wani abu da sauransu.
Na'am. Na'am.
Abinda isa ne na gaskiya shi zai tsaya a kai. To kaga in aka koma kan wannan, to wannan tsoron mabiyan da wani zubin yake abin nan da sauransu sai ka babu shi ma.
Allahu akbar. Na'am. Gaskiya ne.
Amma akwai wani abu har wa yau shi ma wanda yake fitowa daga mabiyan, shi ma kuma malaman ne za su magance shi, kuma shi ma tsoron Allah shi ne zai magance shi.
Na'am. Na'am, Farfesa. Na'am. Magance shi. Zai ƙara magance. Na'am.
Shi ne sharrin da mabiya suke yi na kaiwa da kawowa da maganganu tsakanin malamai, ko ba haka ba, da sauransu.
Ƙwarai. Sosai. Haka ne tabbas.
Malami yana killace ma bincikensa da sauran abubuwa ba sa ba shi dama wani zubin ko ya saurari rediyo ko ma ya samu lokacin hira. Mabiya ne za su zo su kawo gulman, ai malam wane ya yi kaza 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 da sauransu, shi ma sai ya faɗi magana. Akwai masharanta waɗanda suke wato ainihin misali annamimai ne, munafukai ne, waɗanda suke duk yawancin malamai kowa yana da irin waɗannan a gindinsa. To abin da zai magance shi ne a koma kan tsoron Allah. Tsoron Allah shi ne zai sa daga mabi ya kawo wa malami wata magana mummuna akan malam sai ce masa ba na son wannan, ko ba haka ba,
Ƙwarai da gaske. Na'am. Ya ma faɗa masa falalan malamin da ƙoƙarin da ke ma addini in zai yi.
da sauransu. Ya ce in ba za ka kawo min bayani na alheri game da mutane ba, kar ka sake kawo min magana.
Na'am.
To amma saboda in akwai rashin tsoron Allah, to sai ya zamana hatta malamai sai ka ga suna maida jin mummunan labari game da 'yan uwansu ya zama shine abin marmarinsu.
Na'am. In bala'i ya same shi a ce ya taɓa ai ya ja da mu.
Wato ma'ana yes, ko kuma dai wato suna so ya tarabbasu na bi ikhwanihim ad-dawa'ir, ko
Na'am.
Ya salam.
suna kullum ya zamana suna son su ji wani mummunan labari ko mummunan abu ya shafi wani abokin da'awansu wanda yake daga wani ɓangare daban.
Afu, na'am.
Ina fata saboda sai ya zama ma abin yayatawa da sauransu. To wannan duk waɗannan matsalolin na gaya maka koda daga wajen mabiya ne, malaman dai su za su magance shi.
Suka fito na za su magance. To Allah ya saka da alheri Farfesa. Allah ya saka da alheri Farfesa.
Amin.
Idan na tafi ga shi sai da Musa Alkasumi, zan so mu ɗanyi wani hangen nesa. Malam ya saba hango nesa abubuwa da dama. Malam, me kaka hanguwa idan aka ce wannan haƙa ta cimma ruwa, an samu haɗin kan malamai daga mabambantan ƙungiyoyi ko ɗariƙu ko kuma fahimtu da dama? Shin wani ci gaba da alfanu ake ganin ƙasar da kuma addinin za su samu nan gaba?
Wai Allah tabbatar da wannan
Amin ya Allah.
Amin ya rabbi.
alfanu da ya fito daga bakinka. Allah nuna mana wannan rana.
Amin ya rabbi.
Amin ya Allah.
Ai ranar da Allah ya nuna mana wannan, ai komai ya sauya.
Allah.
Allahu akbar.
Allah.
Na'am.
Ai komai ya sauya.
Allah ba mu
Na'am malam.
dace.
Ina tabbatar maka daga wannan rana, tun da muna magana a matakin Najeriya ne, daga ranar da aka ce kan jagororin musulmi ya haɗu, daga ran nan Najeriya ta farfaɗo.
Na'am malam.
La ilaha illallah.
Na'am.
Allahu akbar.
Gaskiya ne.
Malam yana nufin har a ɓangaren a ce tattalin arziki, ɓangaren siyasa, ɓangaren
Daga ran nan Najeriya
Har da ɓangaren wanda ba musulmai ba.
na'am, har ɓangaren da ba musulmi.
ko mai kake gaba ɗayan ƙasar.
Na'am. Eh. So wannan tambaya ce da za mu so kowa ya faɗa mana hangen nesa shi ake.
Akan wannan zan iya maka rantsuwa da Allah, na san ba mai kari nake ba, cewa in dai kan musulmi ya haɗu a Najeriya, wallahi sai saitin Najeriya gaba ɗaya ya sauya.
Allah. Na'am. Allah.
Saboda idan musulmi ya zama kansu ya haɗu, to zai zama suna da ta cewa akan waye zai jagoranci ƙasa, ya za a jagoranci ƙasa, ya za a tafi da ita.
Na'am.
A yanda ko ya zama musulmi suna da wannan dama, kaga zancen mamaye fage da wasu rukuni da a yanzu aka fi saninsu da 'yan siyasa a ƙasa su mamaye, yanzu malamai sun zama 'yan kuci kubamu a cikin abin da yake gudana, abin da yake kaiwa yake komowa.
Na'am. Na'am.
Yanzu waɗanda muke kira 'yan siyasa yau su ne da wuƙa, su ne da nama.
Su ne da nama. Ainihin.
Kuma sakar musu wannan ga inda ya kai ƙasar. An lalata ƙasa, an tozarta ta, Mawarid da Allah ya bayar, tun daga mawarid bashariya zuwa mawarid tabi'iyya, wanda kafin ka samu ƙasar da Allah ya wannan gata ba Afirka ba, a faɗin duniya gaba ɗaya kamar ƙasar mu, sai ka tona.
Tabi'iyya, ƙwarai da gaske. Albarkatun ƙasa da albarkatun mutane Gaskiya ne. Allah sarki.
Amma kuma a dubi ƙasƙancin da al'ummar mu take raye a ciki, a dubi talaucin da al'ummar mu take raye a ciki.
Na'am. Ni wannan a nan ban katse lumfashin Shehu Sayyidi Musa ba. Idan muka duba a cikin ƙasashen musulman duniya, akwai ƙasar da kusan kawai abin da aka marji iya ake da guda ɗaya, amma har a zaɓen shugaban ƙasa yana da ta cewa, sannan duk abin da aka kusan sai an dawo mai. Mu ko muna da maluman ba iyaka, yan baiwan ba iyaka, wuliyan ba iyaka.
Wallahi.
Kenan idan dai aka samu wannan haɗin kan, za a iya cewa har ma dai yammacin Afirka sai abin yayi ma tasiri.
In Najeriya ta miƙe, ai ba yammacin Afirka kake magana ba, Afirka baki ɗaya.
Na'am.
Ita ma sai saitin ta ya gyattu. Kuma wannan mun dan fita ma da nisa ne, an muka komo addinan can.
To ya Na'am. Na'am.
Yanzu da kan musulmi a haɗe yake zuwa wannan lokaci da Allah kawo mu aka samu wannan ci gaba na kafafen yada labarai, kafafen sadarwa, yadda saƙo yanzu ya fi kowane lokaci sauƙi da sauri da kuma ganewa.
Na'am. Saurin isa. Kwarai da gaske. Na'am.
Yanzu ba don wannan rarrabar ta kan musulmi ba, fi sabilillah ya kamata a ce Najeriya akwai raguwar maguzawa?
Gaskiya bai kamata.
Yanzu ba don wannan tarwatsar da ɓalɓalcewar lamarin musulmi ba, ya kamata yau a ce su abokan zamanmu da muke zaune ƙasa guda da su waɗanda ba musulmi ba, musamman masu bin addinin Kiristanci, ya kamata a ce yau su ne da ƙullawa da kwancewa a haƙiƙan lamari a ƙasarmu.
Gaskiya.
Muna ji muna gani, ga mu da Alƙur'ani, ga mu mabiya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Gashi na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk irin wannan hasken da Allah ya haskaka musulmi da shi, amma a yau mu zama koma baya a cikin ƙasar, muna ji muna ai daga ran da kai ya haɗu, duk wannan abubuwan sun zama tarihi.
To Allah ya saka da alheri. Bai wuce minti 3 kacal rage mana mu na tabar mashirin ba, bari in dawo ga shi Sayyidi Imam Sani Isa.
Allah.
Sai in muka dawo gare ka a cikin minti 1 ko minti 1.5, har yanzu dai duka kowa daga cikin malaman za mu so mu ji hangensa na nesa cewa idan an samu haɗin kai, wata ran faɗan thimar, faɗan alfanun da za a samu yakan ɗan kwaɗaita ɗan adam ya dage aikin da za a samu sakamakon.
Ai zaman lahiyan kasan ma sannan ne zai koma. Ba yanzu muna fama da rashin zaman lahiya ba, duk da cewa an samu gyare-gyare da ci gaba.
Ƙwarai da gaske. Daidai gwargwado ana ta sosai.
To abin da muke cewa, idan musulmi suka haɗa kai, sai musuluncin ya bayyana da kyawawan sifofinsa, sai wanda ba musulmi ba ya amfana, sai ya ji daɗin adalcin da zai ga an mashi, sai ya ji daɗin tsare mashi haƙoƙinsa da zai ga an mashi, sai ga ba ɓangare shi ba.
Na'am. Gaskiya ne. Hakan ma watakila ya sa ya shiga musuluncin dan ya ƙara fahimtar sa da kyau.
Madalla. In ko bai shigo ba, sai ya rage gaba, ya ga ashe ma ba abin gaba ba ne. Ai ka samu haɗin kan nan, ai komai ya zo, wadata ta zo, tattalin arziki ya zo, tsaro ya zo, haɗin kai tsakanin musulmi da junansu dama shi ya kawo abin.
Na'am.
To waɗanda ba musulmi ba sannan za su dawo a zama yau.
Eh.
Ko lokacin Sardauna muka koma, ai mun gode Allah. Wanda yake lokacin Sardauna cikin ministocin shi akwai Kirista.
Gaskiya ne.
In ya ga baka kula ma da addinin ka, kana Kiristanci, ba za ku shirya ba.
Na'am.
Ai a komo irin wannan ma, ai mun gode Allah.
Gaskiya ne.
Balle ma sai mun wuce haka in dai muka haɗa kai.
Allah ya saka da sai da Imam. Idan na je ga Farfesa Salisu Shehu a dai kan wannan gaba ta alfanun da ake sa ran za a cimma idan aka ci gaba da wannan kusanto da juna da tattaunawa da ƙoƙarin kusanto da fahimtoci na malamai, alfanun da ake sa ran za a cimma, sai mu dawo kowa mu ji wasu ta ƙarshe a cikin shirin mu na ɗaya tabar shirin.
To wato musulunci zai ƙara kwarjini, kwarjinin musulmi zai ƙaru a ƙasa bina'an ala ayar da malam ya kawo, wallazina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'adin illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Na'am. No. Na'am.
Yanzu jini mafi araha shine jinin musulmi.
Tabbas.
Dukiya mafi araha ita ce dukiyar musulmi. Gari mafi araha da za a je a tada gari, yanzu zancen da ake garuruwan musulmi da aka tayar a jihohi daban-daban, wanda duk abin da ya kawo wannan kuma rashin haɗin kai ne, ba za a iya ƙirga su ba.
Gaskiya ne.
To sannan kuma adalci zai fi shimfiɗuwa a ƙasa.
Lallai haka ne. Na'am.
Ina tabbatar maka hatta abokan zamanmu sun tabbatar da cewa Babu wanda yake da adalci a shugabannin ƙasa da ake yi, babu wanda yake iya yin adalci irin musulmi.
Allahu akbar.
Domin lokacin da musulmi yake mulki, shine kawai yake tsayawa yake tabbatar da cewa wato kowane ɓangare na ƙasa ya an ba shi haƙƙinsa.
Haƙƙinsa ƙwarai, a musu gine-gine, tituna, matatun, haka dai abubuwa da dama na
Sannan in ka duba a kan matakin Afirka, duk da ka a gurguje da malam ya fara bayani cikin abin da ya ce, ai Afirka ma gaba ɗaya za ta yi tasiri. Na so wato abin da wata hanya da za mu iya nuna tasirin musulmin Najeriya inda za su haɗa kai shine adadin musulmi na Najeriya. In ka ɗauki adadin musulmi na Najeriya, to adadin musulmin Najeriya ya fi adadin daular Larabawa ko ƙasar Larabawa mafi girma.
Allah mai iko.
Ko ƙasar Larabawa mafi girma ita ce Misira. To in ka ɗauki adadin musulmin Najeriya, adadin musulmin Najeriya ya fi
adadin 'yan ƙasar Misira gaba ɗaya da kibɗawansu da dai sauran
Misira gaba ɗaya. kowa da kowa da sauransu. To ka ce wannan al'ummar in ba don ɓalɓalcewa da ɗaiɗaicewa ba, a ce ba za ta yi tasiri ba.
Gaskiya za ta. Allah ya saka da alheri, Farfesa. Nan a cikin rabin minti, a Sayyidi Musa Kasumi, wace wasiya za ka yi ga su malaman da su mabiyan a cikin rabin minti domin mu naɗe tabarmar shirin?
To, wasiyata ko nasiha ta ƙari akan wacce na buɗe da ita, cewa yanzu ko da yanzu abubuwan da saɓanin suka tsananta tsakaninmu a kansu, fahimce-fahimce mabambanta, in dai gyara ake nema na tsakani da Allah, to ba zai yiwu ba sai an haɗa kan. A yanda dukkanmu muka ƙunsu ƙarƙashin inuwar musulunci, ni na yadda kai musulmi ne, kai ka yadda ni musulmi ne, ai a sannan ne zancen gyara ma za a ɗauko shi.
Gaskiya ne.
A sannan ne in muna da wasu fahimce-fahimce da kai kake so ka gyara su a ɓangare na, ko ni nake so kai ka gyara daga ɓangaren ka, a yayin da na yadda ni kai musulmi ne, kai ka yadda ni musulmi ne, zannan zancen gyara ya taso cikin taushi, cikin nasiha, cikin hikima, sai in bijirar maka da abin da nake ganin na gyara a tare da kai, kai ma sai ka iya bijirar mu. Amma ai yanzu an kulle ƙofar gyara ne.
Aka koma raddi da kafa hujja.
Saboda wannan yana ganin wannan kafiri, wannan yana ganin wannan kafiri, to yaya za a kafiri zai gyara wa kafiri?
Ba zai karɓa ba, za a Kwarai da gaske.
Musulmi shi ne zai gyara wa musulmi. Ina ganin ka musulmi, kana gani na musulmi, to a sannan zancen gyara ma zai taso.
Gaskiya ne.
To wannan ita ce nasiha ta duk wanda yake son gyara a musulunci, to ya yadda ya goyi bayan a haɗa kan. In an haɗa kan, a sannan ne gyara zai yi.
Gaskiya ne. Allah ya saka alheri. Na so in ji nasiha ko wasiya ƙarshe da kowane malami, amma ya ta nuna mun cewa a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin waɗannan manya-manyan maluma daga ƙasar Najeriya, Sheikh Imam Muhammad Sani Isa da kuma Farfesa Salisu Shehu, sai kuma shi Sheikh Sayyidi Musa Alkasumi, da kuma abokanan aiki, musamman Abdulhafiz da ke ɗaukan hoto. Na manta ban saka Dr. Aminu Ismail Sagagi ba, wanda shi ya canza producer shirin a zaman shi na control. A madadin Wala'addin Abdul Gafur da kuma Ibn Majah al-Bukhari da dukkanin abokanan aiki da suka dafa ma a nan. To ma masu kallo, abin da ya suka kina a cikin wannan zama, a madadin ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf da dukkanin waɗanda kuka ji na ambace su da ma waɗanda suke bayan fage ban ambace su ba, nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.